Mako dai ba zai cika ba sai an tuna da yadda alƙaliyar alƙalan jihar Kano mai shari'a Justice Dije Abdu Aboki daga babbar kotun jiha mai lamba 1 ta sanya ranar 10 ga wannan wata da muke ciki, wanda a ranar ne kotun za ta yanke hukunci kan wani ƙwarya-ƙwaryen nema da gwamnatin Kano ta yi kan batun da take nema da kotun ta taka wa dakataccen sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero birki kan batun sassaƙewa da kuma sauyawa gidan sarki na unguwar Nasarawa daura da gidan gwamnatin Kano fasali. Gwamnatin Kano ce dai mai ƙara haɗe da babban lauyan gwamnatin Kano, sai kuma masarautar ta Kano da kuma lauyanta barista Luwani Umar ya roƙon a gaban kotun ƙarƙashin mai shari'a Justice Dije Abdu Aboki ranar 12 ga watan Satumban da ya gabata. Masu ƙarar dai wato gwamnatin Kano na neman kotun da ta dakatar da dakataccen sarkin na Kano na 15 Aminu Ado Bayero daga yin kwaskwarima ko canja fasali ko kuma ginin wani tubali a gidan sarkin na Nasarawa da a halin yanzu yake zaune a can. Sai dai duk da yake a wancan rana zaman kotun da aka yi, wanda ake ƙara wato dakataccen sarkin na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero bai bayyana a kotun ba, ko shi wanda ake ƙara ko kuma lauyoyinsa ba su bayyana a kotun ba, al'amarin da ya sanya lauyoyin masu ƙara suka shaida kotun cewar tun da yake dai waɗanda ake ƙarar sun gaza bayyana a gaban kotun, suna roƙon kotun da ta ci gaba da gudanar da shari'ar ta dangane da dakatar da yunkurin canjawa gidan sarkin da ke unguwar Nasarawa fasali. Mai shari'a Justice Dije Abdu Aboki ta sanya wacce rana ne dai domin da yanke ƙwarya-ƙwaryar hukunci akan wannan nema da gwamnatin Kanan ke yi. Tun dai a ranar 13 ga watan Satumban da ya gabata ne dai kotun mai lamba 1 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Dije Abdu Aboki ta yi umarni na wucin gadi ga dakataccen sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero, ko shi ko kuma wakilansa ko kuma wasu da sunansa, daga rushewa, canja fasali ko kuma yin gini a gidan sarkin da ke unguwar Nasarawa. Gidan sarkin dai da ke unguwar Nasarawa tafiyar 'yan mintoci kaɗan zuwa fadar gwamnatin Kano. Haka zalika a cikin wancan umarni dai da kotun ta yi, ta yi umarnin cewa kama daga wanda ake ƙara da waɗanda suke ƙara, kowa ya tsaya a iya matsayinsa.
Kotu.
Rikici akan sarautar Kano dai ya ɗauki wani sabon salo ne a wani lamari mai kama da a karan farko. A iya tarihin sarauta a jihar Kano ba a taɓa ganin wani lamari irin hakan ba. Tun bayan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ayyana sauke sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero daga sarautar ta Kano. To sai dai a iya cewa a wani lamari da dakataccen sarkin ya ja tunga, ya ayyana cewa yana da ja akan batun sauke shin, al'amarin da har ta kai ga ya garzaya kotu, wanda kuma daga bisani shigo sa Kano ke da wuya ya ja tunga a gidan sarkin na Nasarawa. To sai dai tun a wancan lokaci an jiyo mataimakin gwamnan Kano Kwamar da Aminu Abdulsalam na zargin cewa batun rikicin sarautar na jihar Kano da alaka da yadda dakataccen sarkin na Kano Aminu Ado Bayero ya samu goyon bayan gwamnatin tarayya, musamman ma dai daga ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu, wani al'amari da tun a wancan lokaci Nuhu Ribadun ya musanta, har ma dai barazana cewa ko dai mataimakin gwamnan na jihar Kano ya janye waɗancan kalamai tare da bashi haƙuri, ko kuma nan da ɗan wani lokaci su gurfana a kotu. To sai dai har dai zuwa yanzu kimanin watanni 5 da 'yan kwanaki kenan shiru kake ji, mai bawa shugaban ƙasar shawara ba ƙara jin inda batun ya kwana ba na barazanar maka mataimakin gwamnan na Kano a gaban kotu. To sai dai a wani lamari da a iya alakanta shi da abin ɓoye ne ya fito fili a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, a lokacin da ya taso domin dai gabatar da kansa a yayin wani taro da kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan ya haɗa domin dai tattaunawa dangane da sha'anin tsaro a yankin ƙasashen Sahel. An gano yadda mai baiwa shugaban ƙasar shawara akan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu a lokacin da yake gabatar da manyan baƙi gabanin fara jawabin nasa ya ambata Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin na Kano, al'amarin da nan take ilahirin ɗakin taron aka fara yi masa tafi. Har dai zuwa yanzu tun bayan da gwamnatin Kano ta ayyana sauke Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano, motocin jami'an tsaro musamman ma 'yan sanda da sojoji na kewaye da gidan da yake zaune a unguwar ta Nasarawa, wanda daga nan zuwa gidan gwamnatin Kano tafiya ce dai wadda bata wuce mintuna 5 ba. To sai dai har zuwa yanzu kowane ɓangare dai na da awa cewa shine halastaccen sarkin Kano tsakanin dakataccen sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma sarkin Kano a yanzu da gwamnatin Kano ta saba wa layar rantsuwa wato Muhammadu Sanusi na biyu. Abin da ya saurare lokaci.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like a wannan tashar ta mai albarka. A kullum muna godiya da irin gudunmawa da kuke ba mu.